Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kullu nafsin za'iqatul maut. Hakika duk wani mai rai a duniya tabbas fa dole sai ya ɗanɗana mutuwa. Allah dai ya yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Janar Muhammadu Buhari rasuwa a can birnin London a yau Lahadi. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su da kuma yar gajerar rashin lafiya da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari ya sha fama da shi. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon kama da ziyara wannan tasha ta mai albarka suna Gido 24 TV, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tabbas duk wani mai rai a duniya tabbas fa sai ya ɗanɗana mutuwa. Allah ya yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari rasuwa a yau Ladi a can birnin London, kamar yadda mai magana da yawunsa wato Garba Shehu ya dai bayyana wa manema labarai a yanzu yanzun nan. Allah dai ya karɓi abin sa wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, wanda akalla yana da shekaru 82 a duniya. Wato a taƙaice dai tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu ne a ranar Lahadi yana da shekaru 82 da haihuwa. Kamar wata sanarwa da Garba Shehu mai magana da yawunsa ya fitar, ya ce Buhari ya rasu ne a wani asibiti da ke birnin London a yau Lahadi, inda ake kira ga ɗaukacin al'ummar duniya baki ɗaya da su yi masa addu'ar samun rahama da Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, Allah ya gafarce shi, Allah ya sa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya karɓi bakuncinsa. Tabbas dai 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya sun yi babban rashi, domin wannan ba ƙaramin rashi ba ne ga arewacin ƙasar ga Najeriya, musamman ma dai arewacin ƙasar. Rashin shugaba kamar irin Muhammadu Buhari, tabbas dai an samu gagarumin rashi a Najeriya, musamman ma dai arewacin ƙasar ta Najeriya. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari, idan ba ku manta ba, satin da ya gabata ne dai aka garzaya da shi zuwa wani babban asibiti a can UK na babban birnin London, inda daga bisani kuma ake ta bayyana akan cewa an shigar da shi ICU, wanda kuma tun daga wannan lokacin ne wasu 'yan Najeriya da dama suka fara tofa albarkacin bakin su, inda hawar su ma daidai wannan lokacin suka fara yin kira ga al'umma akan cewa a tashi da azumi domin Allah ta shiga faɗin tsohon shugaban ƙasar. Ashe dai wannan cuta tashi ba ta tashi ba ne, cuta ce wadda ta riga ta zo da azali. Dama an riga da an san cewa tabbas duk wanda yake wannan duniya akwai ran da za a waye gari babu shi a wannan duniya. Haka zalika dai mutuwa ba ƙaramin wa'azi ba ne ga mai hankali, kai ko da kuwa mara hankalin ne ya riga da ya san cewa tabbas mutuwa fa dole ne, domin watan wata rana dole sai an waye gari babu shi, wanda ya san shi ma sai an zo babu shi. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari, wanda ya kwashe akalla sama da shekaru 8 kenan yana mulki a ƙasar ta Najeriya, wanda dai a yanzu shekarunsa 2 kenan da mika mulki ga sabon shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, inda dai ya zauna a can yankin Daura wato yankin jihar Katsina, daga bisani kuma ya koma zama a nan yankin jihar Kaduna, wanda daga nan Kaduna ne dai aka garzaya da shi zuwa wani babban asibiti da ke can a ƙasar ta London, wanda a yau Ladi sanarwa ta fito akan cewa Allah ya yi masa rasuwa. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Sannan kuma muna roƙon Allah ƴan uwan musulmai na faɗin duniya baki ɗaya da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah da Allah ya ji kansu. Mu kuma da muke raye, Allah ya sa idan mutuwa za ta riske mu, Allah ta sa mu cika da kalmar shahada, Allah sa ta riske mu mu mutu cikin imani. Tabbas dai Najeriya ta yi gagarumin babban rashi, wanda a halin da ake ciki dai yanzu dai an bayyana kan cewa ta shigo da gawarsa zuwa ƙasar ta Najeriya domin dai gudanar da jana'iza. Hakika tabbas dai arewacin ƙasar ta Najeriya an yi rashi. An yi rashin jigo kuma kazalika adalin shugaban ƙasa wanda ya kwashi tsawon shekaru 8 yana bautawa ƙasar ta Najeriya a matsayinsa na shugaban ƙasa wanda ya fito daga arewacin ƙasar ta Najeriya. Muhammadu Buhari dai yana da shekaru 82 ne a duniya. Allah kuma ya karɓi abinsa ne a yau Ladi a can ƙasar ta London. Dama dai shugaban ƙasar ya jima yana fama da rashin lafiya, domin masu sauraro idan ba ku manta ba, tun A lokacin da wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu nasarar lashe zaɓe da kuma ɗanewa kan ƙaragar mulki, tun a wancan lokacin wasu ma suke ganin cewa ba fa lallai ba ne ya iya ƙarasar da mulkinsa ta yinuwar farko haɗi zuwa shiga ta biyu, inda wasu ke tunanin cewa Allah zai karɓi abinsa. Amma kuma cikin hukuncin Ubangiji ya sa Muhammadu Buhari sai da ya shekaru 8 yana mulkar ƙasar ta Najeriya. Sannan haka zalika, in ba ku manta ba, tun Buhari yana kan ƙaragar mulki dama yana fama da wasu rashin lafiya, wanda bini-bini ke garziyawa zuwa ƙasar waje domin dai a je a duba lafiyar tasa, wanda in ba ku manta ba 'yan Najeriya da dama suka yi masa addu'o'i, wasu ma suka yi azumi domin Allah ya tashi kafaɗinsa. Allahu akbar, Allahu akbar. Rayuwa kenan. Yau an waye gari babu shugaban ƙasa. Shi sa masu sauraro muke so a koda yaushe mutum ya dinga tuna mutuwa a duk inda yake, kamar yadda yau aka waye gari shugaban ƙasar Najeriya ba zai kai dare a wannan duniya ba, wato Muhammadu Buhari. Haka kai ma, haka ke ma, akwai ran da za a waye gari babu ku a wannan gidan duniya, sai dai ku zama tarihi. Sannan sai a zo ma ana bibiyan wanda ya san kuma ga an zo an rasa shi. Shi yasa ake so a duk inda mutum ya kasance ya dinga tunanin cewa mutuwa fa za ta iya riskansa a kowane hali, ko da kuwa baka da lafiya, ko da kuwa kai ne ka fi kowa lafiya a duniya, idan lokacin ka yi babu makawa sai ka tafi nan take. Shi yasa ake son kullum musulmi ya dinga tashi akan cewa ba fa lallai ba ne zai iya wayan gari a wannan gidan duniya. Kullum ya dinga sa a ransa cewa mutuwa za ta iya riskansa a kowane hali. Shi yasa ake son al'umma mu kyautata halayyar mu da zamantakewar mu, saboda ba san me zai faru gobe ba. Kamar da yadda yau gashi dai an waye gari babu yau za a waye gari babu shugaban ƙasar, babu tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Rayuwa kenan. Dama dai duk abin da Allah ya tsara to fa tabbas babu makawa sai ya faru. Kamar da yau Lahadi Allah ya karɓi abinsa, wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamce shi, Allah ya saka kabarinsa. Domin an riga da an san cewa duk wani musulmi a duniya inda ya ji ɗan uwansa musulmi ya riga mu gidan gaskiya, to babu abin da ake so ya ringa furtawa face fatan alkhairi ga wannan mamaci da kuma yi masa addu'ar samun rahamar Ubangiji. Domin kowa da irin abubuwan da yake aikatawa a wannan gidan duniya. Shi yasa ake son idan kuka ji labarin musulmi ya rasu, to ba abin da ake buƙata daga gare ku face ku dinga yi masa addu'ar samun rahamar Ubangiji.